Daga ECOWAS, bayan da suka ce za su kafa rundunar sojawa wanda za ta yaƙi da ta'addanci 260,000, muna tuna da suka hito wannan bayanin suka faɗe shi ƙarshen shekara da ta wuce 2025. Yanzu sai muka gani a taro da suka yi ƙarshen wannan wata da ya wuce na Fabrairu, suka ce suna shirya rundunar sojawa 2,000. Daga 260,000 ta dawo 2,000. Shine yanzu wai sojawan ECOWAS da suke shirya su. Amma to ina ne sojawan na ECOWAS wanda aka ce za su kawo ma Nijar yaƙi? Abu ne na cewa kullum wannan ƙungiyar magana ce kawai take, za su yi magana yau, gobe ku ga sun hito magana daban. Kullum abubuwa suke hidawa su riƙa magantawa, amma kuma a gaskiyance babu wani aiki da suka yi ma amma ƙasashen su na ECOWAS. Sababi ma babu wanda ya sa har ƙasashen AES suka ga abun nan baya gyara su, bayan cewa an nemi a kawo ma ƙasashen AES yaƙi daga ƙasashen ECOWAS, kuma na cewa ƙungiya ce ta ECOWAS wanda ƙasashen mu na AES suka gane na cewa ba an kafa ta ba ne don ta yi ma ƙasashen region kin Afrique de l'Ouest amfani, an kafa ta ne don ta riƙa kawo mana ta'addanci da bambanci da kuma shugabanni wanda suke ma Turawa aiki ba 'yan ƙasan ba. Labarin AES da ƙasar Iran kuma, ziyara ta musamman wanda daga Niger ministan harkokin wajen Niger ya kai a ofishin jakadancin Iran a cikin Niamey, har ma ya sa hannu a littafi da ake rubutawa na ta'aziyya, ya yi ma ƙasar Iran ta'aziyya official da sunan ƙasar mu Niger na rasuwan amma jagoran su Khamenei, sannan kuma da abubuwan da yake faruwa na amma cin zarafin ƙasan su da wayannan ƙasashen suke yi ma ita ƙasar Iran. Daga Mali ita ma haka, Prime Minister Sumani da kanshi ya kai ziyara ga ofishin jakadancin Iran a Bamako tare da rakiyar ministan harkokin waje da sauran manyan ma'aikata. Su ma suka sa hannu a littafin ta'aziyya kuma suka ƙara jinjinawa da goyon baya na amma ƙasar Mali ga ƙasar Iran da mutanen Iran. Muke fatan kullum insha Allah wannan yaƙin ya zo ya ƙare tare da nasara ta ƙasar Iran insha Allah. Mun dawo cikin gida, abun alfahari shine na cewa a Niger wurin sai da abinci da muka gani a cikin duka faɗin Niger yanzu ana yi. Mun gani a Diffa shekaran jiya nan da ya fara, yanzu sai muka gani a Niamey, a Zinder, a Tawa, a Maradi, duka jihohi daban-daban. Gouverneur suna zuwa su shugabanci bikin fara sai da abinci nan da rahusa. Ton ton ne da yawa na abinci aka kai a wannan region kin daban-daban gaba ɗayan su, kuma ake sai da ma 'yan ƙasa da rahusa. Abu ne wanda za a riƙa yin shi a rarraba shi kashi huɗu, za a yi shi daga wannan wata na Maris. A Fabrairu ya kamata a ce abubuwan nan sun fara, daga Fabrairu har zuwa watan 6 kenan, daga nan har zuwa damuna a cikin duka faɗin Nijar ana ƙoƙari hukuma a riƙa hiddo abincin da aka aje a OPVN da a riƙa saida ma 'yan ƙasa. Shine aikin da kullum hukuma take. Daga damuna ta ƙare, hukuma in kun lura ita ce take sayan abinci ta tanada. Idan kuma rani ya zo, hukuma ta hito ta saida ma 'yan ƙasa cikin samun isasshen abinci kuma cikin rahusa dan wannan lokacin na rani. Niger, General Tchiani da kanshi ya faɗi, Prime Minister da kanshi ya faɗi, ba zan mu taɓa meƙa hannunmu ba wai dan a taimaka mana, musamman ma wurin abinci, mu ne zan mu kama ma kanmu. Sai mu haɗu da ku a commentaire, mutanen Niger gaba ɗaya inda kuke, ku ƙara gaya mana kun je kun sayi abinci, akwai shi isasshe a jihan ku ko kuma a ƙauyukan ku, musamman ma 'yan ƙauye, alherin nan ya kai muku ko kuma menene koke-koken ku? Mu haɗa a comment section kenan. Abun jinjina kuma na biyu shine amma musabaka na Qur'ani da ake yin shi, mun saba ganin shi a cikin Ramadan makarantun addini, madrasa daban-daban. Wannan karan a university, ɗaliban university da kansu ne za a yi wannan musabakan tasu a Niamey ne. Wannan shine nake so gaskiya dai kam in jinjina wannan initiative da suka yi, su yi organizing musabaka ta Alƙur'ani ga HDN kin University na Niamey. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a ce mutane ko kuma matasa suna da ilimin boko, sannan suna da ilimin addini. Duka yaƙe-yaƙen nan da kuke gani, duka corruption da muke da a cikin ƙasarmu Niger, da cin zarafin ƙasa da rashin aiki, duka matsalan shi yawanci mun ba ɗiyanmu ne karatun boko, bun ba su addini ba. Wani bin kuma sai a je a sama yara addini kaɗai, amma ba a sa musu bokon ba, sai ku gani su ma wasu tunani daban ya shige su. Idan yaran mu, matasan mu sun haɗa biyun nan, za su gane tafiyan duniya, za su gane addinin su, zai zamanto ƙasar mu ƙasa ce insha Allah matasan ta za su nisanci duka wani shashanci, wani shaye-shaye, wani hamma fasikanci, sai su zamanto matasa ne sun girma responsible wanda za su kama insha Allah da jagorancin ƙasa. Da fatan za mu ka gani a cikin duka faɗin Niger an ƙarfafa ƙarfin addini, malumai sun ɗauki daurin su, kuma hukuma ta ba malumai daurin su, an sa a cikin makarantu ana kula da addini, Qur'ani da karatu duka, wanda zai ƙara shiryan matasanmu ya hana su daga dukkan wasu shashanci daban. Amma kuma da muke fatan mu ƙara ganin shi hamma a cikin kan na sojawa daban-daban, dan kula da addini shine kula da ɗan adam, kuma addini shine yake sa kullum zuciyar mutum a tsarkake yayi abin kirki. A wajen tsaro haka, amma hukuman dankin gendarme ya gama zagayen shi da a cikin Niger, ya dawo Niamey har ya zamna da manya-manyan ma'aikatan gendarme. A cikin bayanan shi da yayi, Ya ce lokaci ne wanda ya kamata gendarme su zamanto juz'i ne, kamar su ma ƙara zamantatun, ba za a ce su zamanto ba, su ƙara zama juz'i ne mai matuƙar muhimmanci na FDS, Force de Défense et de Sécurité ke mu. Ya ce babu wani lokaci da zan murka kwana a bisa kunnuwan mu kenan, babu zancen wai murka kifta ido. Ya kamata a cikin tafiyan da ake yanzu nan gendarme su ma su bada duka abin da za su iya don kariyan ƙasa. Wannan ziyarar tashi ta zo ne daga umarni daga shugaban ƙasa da kanshi na wayar da kai da kowane babban responsible yake yi, sojawan da ma'aikatan da sarakunan, kowa da kowa yana ƙoƙarin shi ya je ya riƙa haɗuwa da mutanen shi don a wayar ma 'yan ƙasa da kai na tsaron ƙasa, don insha Allah ya zamanto duka abin da zamu iya mu ne 'yan Nijar zamu iya kare ƙasashen mu. Hukumar kin gendarmerie ya gama tunan shi, da fatan kuma insha Allah nasihan da kuma exchange da suka yi tsakanin shi da tsakanin duka gendarme a cikin faɗin Nijar za ta ƙara kawo ƙarfafa aiki a cikin Nijar na gendarme da sauran ma duka FDS mu insha Allah. A ƙarshe, daga ƙasar Ghana an yi wani taro mai matuƙar muhimmanci wanda ya haɗa duka manyan envoyé spécial, ma'aikata ko na ƙasashen Turawa ko ƙungiyoyi wanda suke cikin Sahel kuma da AES musamman. Wannan taron an yi shi ne da shugabancin shi da kanshi shugaban ƙasar Ghana, don su yi ma duka wa'annan envoyé spécial kin, duka wannan ma'aikatan da ake aikowa wanda suke zama a cikin Sahel, su gani kuma su ji daga bakin 'yan region kin da kanshi, daga mu da kanmu, menene matsaloli da muke da, wani vision ne na gyara muke da. A cikin bayani manyan wanda suka halarci wannan taron akwai porte parole kin hukuman ƙasar Burkina Faso, kuma shine ya tafi da sunan ƙasashen AES. A maganan shi ya ƙara jinjinawa na cewa ƙasashen AES suna buɗe su yi cooperation, kuma ƙofofin mu duka a buɗe muke don mu ƙara haɗa gwiwa a yaƙi duka wani ta'addanci. Har ya ƙara bayyanawa abubuwa da yawa na tafiyan ƙasashen mu, irin wani kira da wasu 'yan jarida suke yi ma 'yan ta'addan nan da wasu jihadis aka haɗa su da musulunci, ya ce ya kamata a riƙa rarraba irin wannan kire-kiren. Ya zancen kenan cewa dole ne amma gidajen jaridu da kuma ma yanayin diplomasiya a gyara don tsaron nan ya zo. Da fatan daga wannan taron zamu gani wani gefe mai mahimmanci na tsaro ya ƙara gyaruwa a yankinmu na Sahel. Wannan ƙoƙari ne da ƙasar Ghana gaskiya tun da zuwan sabon shugaban ƙasar su yake yi don ya tabbatar da cewa shi ma Pan-Africanist ne, yana yin aiki don gyaran ƙasan shi kuma don ƙara alaƙa da gyaran ƙasashenmu na Afirka, musamman ma Afirka ta mu ta yamma.